Ne mu sani wa'annan kwanakin 'yan kaɗan ne. Allah ya kira su da ayyaman ma'adudat. Ayyaman ma'adudat. Kwanaki ne ya ce ma'adudat, bai ce ayyaman ma'aduda ba. Da ya kawo ya ce ayyaman ma'aduda da ifradi, to yana nuna kwanakin suna da yawa. Amma da ya kawo shi da jam'i ma'adudat, a ilimin balaga abinda wannan yake nunawa waɗansu 'yan kwanaki ne 'yan takaitattu, 'yan kaɗan, yanzu nan zaka ji sun wuce. Don haka wa'annan kwanakin suna da saurin wucewa da gushewa. Madalla ga wanda ya ribace su wajen yin abin da zai amfane shi a duniyarsa da lahirarsa. Mu yi ƙoƙari mu ribaci waɗannan kwanaki. Yanzu kowa yana da dama, don yau ake rana ta biyu. Ka yi timetable kamar yadda kullum nake faɗi. Da safe in ka tayi sahur ka san me za ka yi, bayan sahur ka san me za ka yi, har wato zuwa shan ruwa ya zama ka riga ka tsara lokacinka ga abin da za ka yi daga kaza zuwa kaza. Ka cika lokutanka da ayyukan da za su amfane ka, domin waɗannan kwanakin in suka wuce shikenan sai baɗi, kuma ba ka da tabbacin za a yi baɗin da kai, ba ka da tabbacin za ka kai baɗin. Ka yi amfani da lokacin yanzu da kake da shi, yanzu nan shi ne naka. Ka yi amfani da damarka, ka yi abin da zai tseratar da kai. Galibin mutane har Ramadan ya zo ba sa shiga hayyacinsu. Majalisar ka baka canja ba, irin maganganun da kake kafin Ramadan baka canja ba, kalle-kallenka da kake yi baka canja ba, mu'amalarka da waya bata canja ba. Wannan taɓewa ta kai taɓewa, wannan hasara da lalacewa ta kai. Wallahi duk mutumin da bai yi timetable a cikin wa'annan kwanakin, bai fidda jadawali na ayyuka alkhairi a cikin wa'annan kwanakin ba, yayi hasara. Ka yi ƙoƙari ka tsara lokacinka, ka shirya lokutanka ga abin da za ka yi daga kaza sai kaza. Kuma a cikin lokacinka ka ware wa Qur'ani kaso mai tsoka na karanta shi da kuma sauraron tafsirinsa. Ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ana zuwa ana mai karatu a cikin wa'annan kwanakin. Kai ma ka yi ƙoƙari kana zuwa, ka samu wani majalisi da za ka na zuwa. Wannan zuwa majalisin ya fi ka zauna a gida ka kama wata tasha, ya fi ka zauna a gida ka ce za ka kama wani FM. Wallahi ya fi maka. Ka tashi ka je ɗin nan yana nuna girmama Alkur'ani, domin watansa ne, wa'annan kwanakin nasa ne. Sannan kuma albarkar da Allah zai sa maka a cikin rayuwarka ba kaɗan bace. Ladan da zaka samu ba daidai ne da wanda yake zaune akan kujera ya kishingiɗa, rabi yana sharholiya, rabi yana sauraro, wai ka ce zaka kalli wani abu ba. Ba laifi bane ka kalla, amma ya zama kana da wani lokaci da ka ware don girmama Alkur'ani, wanda kake tashi musamman ka zo ka zauna ka saurari zancen Allah. Kuma tashi da kai ka bar uzurinka, ka bar gidanka, ka bar abin da kake, ka zo ka zauna inda Qur'ani yake, wannan kaɗai ka nuna wa Allah littafinsa ya kai, littafinsa ya isa. Akwai wanda ko a Ramadan ba sa iya zuwa su saurari tafsirin littafin Allah. Wannan taɓewa ce, Allah kiyaye. Saboda haka mu yi amfani a waɗannan kwanaki masu albarka da lokutan mu wajen yin abin da zai tseratar da mu. Abu na ƙarshe, mu sani wa'annan kwanaki ne na aljudu wal karam, kwanaki ne na bajinta da ihsani da karamci. Saboda haka duk wanda yake da wata dama ko yaya take, kar yayi wasa da ita. Mu yi kwaikwayon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Abbas cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ajwadun nas, ya fi kowa kyauta da karamci. Amma lokacin da karamcinsa ya fi tsananta shine a Ramadan, lokacin da Jibril yake zuwa masa. Saboda haka mu dage wato wajen kyautatawa bayin Allah, kuma mu guji musgunawa bayin Allah, musamman 'yan kasuwa da suke amfani da wa'annan kwanakin wajen musgunawa mutane da tsananta.